Yau insha Allah zan fara bidiyo akan yadda ake harkar graphics a wannan, ya yake da suna, a Pixel Lab. Shi Pixel Lab dai kamar yadda kuka sani application ne na Android, kuma kowa zai sauke shi daga Play Store ɗinsa, free ne, kuma sannan offline ake amfani da shi, ba lallai sai ka buɗe data ba. Za ka fara zuwa search bar a Play Store ɗinka, za ka yi searching Pixel Lab, gashi nan. Yawwa, in ka yi searching ɗinsa za ka gan shi. Kun gan shi already na shi a kan wayata, sai dai na updating. Kun gan sannan gashi nan waɗanda suka ɗauko shi over 100 million people. Kun ga ana amfani da shi sosai, gaskiya yana yi sosai. Idan ka ɗauko shi ya zo kan wayarka, yawwa, za ka gan shi, gashi nan Pixel Lab ko, za ka gan shi a kan wayarka. To zan fara amfani da shi. Da farko dai za ka fara buɗe shi. Yawwa, idan ka buɗe shi, bari in gani in ko kuma bari in bar data a kunne. Farkon ka buɗe shi a haka yake fitowa. Komai da komai a haka yake fitowa, ba wani sauyi. Yawwa, nan shine kamar templates haka wanda suke badawa, wanda za ka iya sassauyawa zuwa wanda kake so templates. Amma mu gaskiya ba da wanda za mu yi amfani a nan wurin. Ba da wanda za mu yi amfani a nan wurin gaskiya. Eh, saboda wannan kusan gaskiya mu a nan ba mu fiye amfani da su ba. Yawwa, da fari zan fara yin bayani akan waɗannan abubuwan. Bari mu fara daga sama. Misali daga kan wannan layukan saman nan zuwa na ƙasa. Zan fara daga wannan plus ɗin. Idan ka danna wannan plus ɗin za ka iya adding text. Misali yanzu bari in goge, bari in koma asalin default na goge wannan misali. Okay. Misali sai danna wannan plus ɗin ta can sama, kun ga ga text. Automatically kun ga text ya ƙaru. Kun gane? To na farko kenan. Na biyu, in na danna shi na danna current date. Yau date ɗin yau kun gani 12 ga watan biyu 2023 ya ƙaru. Na danna plus, na danna sticker, automatically ga stickers nan waɗanda zan iya ƙarawa, ga su nan. Komai gashi nan, har da emojis ma wanda kake so. Kun gan su nan? Za ka iya sawa ka buɗe su. Kun gani? Bari in cancel ɗin shi. Sannan ka danna plus ɗin nan, ka danna shapes. Sai kuma da akwai shapes irin su rectangle, circle, wanda yake da suna half circle ne ko triangle da sauransu. Ga heart nan duk da sauransu, komai da komai da abin da kake son sawa za ka sa a nan ka canza mai kala da sauransu. Idan ka ƙara danna plus ɗin nan, gashi nan from gallery, shi ma za ka je ka nemo hoto ne daga gallery ɗin wayarka wanda za ka saka a nan. Ya danganta da hoton menene, me za ka yi da shi. Ya danganta da hoton menene da kuma shi ɗin kansa me za ka yi da shi. Yes, bari in gani. Misali yanzu sai in saka wannan hoton. Gashi nan daga nan in hoton ya fito, bari in fita. Ashe ba hoton buɗewa na yi. Idan ka danna, kun ga zai kawo ka na hoton inda za ka iya cropping ɗin hoton. Idan free ne, gashi nan za ka iya cropping hoton duk yacce kake so da sauransu. Kun gani? In circle ne ko ma dai menene duk za ka iya sawa, sannan sai ka danna wannan, gashi nan daga nan in ka danna wannan za ka iya ƙara mai girma, ka buɗe shi ta nan ɓarin, ka buɗe shi ta nan, ko ma ta ina ne za ka iya masa. Sannan sai na ƙarshe draw. Shi kuma drawing shine za ka yi zane normal free hand design, zane da hannu. In kama shi kenan, gashi nan yanzu zane ya fito, maybe signature kake son yi ko something like that. In za ka goge ɗaya daga cikin waɗannan, in ka danna nan delete, okay, kun ga kawai na goge delete. Okay, ka danna abun ka goge. Na fara nuna muku ne abun farko tukunna. Ka san amfanin komai da komai kafin mu zo kan yadda ake amfani da shi ɗin. Sannan sai button na biyu, gashi nan wannan button ɗin. In ka danna shi kuma zai yi saving ne. In ka danna save as image za ka zaɓa PNG ko JPG. Idan misali ka zana kamar logo ne haka, a PNG za ka yi saving, shine zai fito background transparent, ma'ana ba kala a background. Idan kuma misali kamar irin su invitation card kai ko flyer ko something like that, always a JPG za ka yi saboda kusan da shi a JPG za ka yi saboda kusan da shi aka fi amfani wajen, me zan ce, kusan da shi aka fi amfani a wajen, ya zan ce, a wajen sharing abu. Yawanci duk wani hoto da ake saka a media sai an fi amfani da shi a JPEG, JPG kenan. Sannan za ka zo, yawwa, in ka zo dimension nan ba ruwan ƙarshe, kawai exporting za ka ci, ka danna save to gallery. Kana saving to gallery zai saving a gallery ɗinka. Nan kuma sharing ne. Nan kuma bayan ka yi saving ɗin zai fito da share button direct za ka yi. Wannan kuma sai wajen wannan quote ɗin ko gashi nan.
Quote, gashi nan, idan ka danna shi zai fito. A wanne yare kake so, English ko French? A English. Wannan quote ɗin wani kala, motivation ne ko waye ko French ko ma dai menene, suna nan da already an rubuta su a ciki, suna ciki. Kana danna za ka ga ya fito. Kun ga rubutun ya fito, irin ɗan motivation ɗin da za ku ga ana yi da sauransu. Gashi nan, the most important thing, kaza kaza kaza. Gashi nan ka gani. Wannan shine. Bari in goge shi shi ma. Sannan sai nan, maybe ka yi wani abu a baya kana so ka dawo da shi. Kun gani ina ta daddawo da kaya, amma babu abin da ya yi gaba sai dai iya na baya. Sannan kuma wannan in za ka yi zooming, misali yanzu a in na zooming, kun ga ba komai, ba abin da zai yi. Amma in na danna wannan button ɗin na zooming, to kun ga yana yi. Kun gani? To wannan abun zooming ne. Kuma in ka danna wannan abun zooming ɗin, to editing baya yiwuwa, dole sai dai in ka kashe shi sannan za ka ci gaba da editing ɗinka. Bari in kunna mai shi yadda yake. Sannan kuma sai nan, in kana so ka ƙara grid lines, ga su nan sun fito. Yau sannan kuma sai nan layers ɗinka, maybe kana design ne haka, ka saka abubuwa da yawa, kana so ka yi, ka kasa danna wani abu, kana danna wannan za ka ga sun fito gaba ɗaya. Misali yanzu, misali bari in saka sticker. Yes, kun ga sticker ta fito a nan. Yawwa, misali bari in ƙara like shape misali. No, cancel. Okay. Misali yanzu in na danna wannan abu, kun ga yanzu ai sun fito, ga wannan shape ɗin, ga wannan sticker ɗin. To da haka abubuwan suke. Sannan sai wannan three dots ɗin nan na sama, gashi nan. Yawanci kusan da abubuwan da suke a nan su suke a nan. Yanzu da fari abin da za mu fara yi a nan, abin da za mu fara yi, bari mu fara clearing nan. Wannan kusan dai shine gaskiya basics na wannan. Yanzu to za mu zo harkar text. Idan ka zo a layin ƙasa na can ƙasa, ga alamun wata A na, to daga nan gurin ake creating sabon text. Gashi nan, danna plus text, ga text nan ya fito. Daga nan wurin zan yi editing ɗinsa. Kun ga na farkon nan, edit. Kun gani? Daga nan zan yi edit, maybe in zo in saka Nura like Mustapha Ali. Ok, kun gani yanzu sunan na ya fito. In danna nan wurin zai buɗe. In zan goge shi, ga inda na danna. In zan yi copying ɗinsa irin sa, yawwa. Sai position, ina so in mai da shi gefe, gashi nan yana matsawa. Ina so in yi sama da shi, ina so in gefe, ƙasa da sauransu. Relative position, ina so in dawo da shi ya dawo tsakiya gaba ɗaya. Kun gani ya dawo. Ina so in dawo da shi tsakiya ta nan, ina so in dawo da shi can ƙasa ko ta nan gefen ko can sama, duka da sauransu. Za ka iya dannawa ta nan wurin. Sai kuma size, girman rubutun, za ka iya sawa ta nan gurin, za ka iya ragewa, gashi nan za ka zaɓa. Sai kuma padding, shi kuma padding shine, gashi nan, rubutu a iya gurin rubutun, amma me wani irin space zai ba da kafin rubutun. In na rage shi sosai shine padding. Sai kuma right padding da sauransu. Wannan dai shine padding. Sai kuma color. Color dai kun san me kala ko? Shine kalar rubutu. Gashi nan ina zaɓa, amma duk waɗannan kalolin ba zai za ka danna plus ɗin nan, sai ka je ka zaɓi kala ɗin da kake so, kai customizing ɗinta daga nan wurin. In ka ja wannan wurin, to ba kala kenan. Always ka bar layin ƙasan nan a can ƙarshe, amma su ragowar nan za ka iya sauya su zuwa yadda kake so, kowace kala kake so. In ka ga kalar ta yi maka, za ka danna kallon nan wurin, ita ce kalar da kake so, eh, sai ka danna OK. Gashi nan ta fito. Ko kuma gradient, maybe ba kala ɗaya kake so ba, misali kana so kala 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 daban daban. Bari in ɗan ƙara girman rubutun domin a fi gani. Yawwa, gashi nan ko gradient, gashi nan zaka zo ga kala ga gradient ko, zaka zo ka zaɓi gradient ɗin da kake so, ko ka danna plus ka creating sabo. Gashi nan daga nan in ka zo in ka danna nan ɗin, zaka je ka zaɓi kala ɗin da kake so a wurin da sauransu. Gashi nan kala wurin me kake so, gashi nan na sa kala a wajen. Shi ma nan zaka danna nan ko shine wannan, zaka yi selecting ɗinsa. Kun gani na yi selecting wannan, sai ka danna wannan button ɗin, shi ma sai ka je ka zaɓo kalar da kake so, sai ka danna OK. Rubutun naka zai dawo kalar da ka saka yanzu. Sai texture, ba za mu sa texture yanzu ba. Shi kuma shine kamar irin kamar background image. Kun gane? Irin instead ba wannan kalar nake so ba, ina so hoto ne zai fito a wurin. Kun gane? In ka danna wannan alamar, bari in dawo baya. Yawwa, kun gani, texture ko? In ka danna texture, sai ka danna alamar wannan hoton ko kan rubutun kawai, sai ka zo download, sai ka danna hoton da kake so ɗin. Ok, to kun ga me? Bari in zoom in ɗinsa. Kun ga ai wannan hoton da muka sa yanzu, ai kun ga shine a cikin wannan rubutun. Cikin sauƙi ka saka rubutu a cikin hoto a cikin rubutu, wannan ba wahala. Shi yasa na gaya muku Pixel Lab yana da sauƙi gaskiya sosai, kuma ana abubuwa sosai a cikinsa gaskiya. Sannan sai abu na gaba, opacity, shine yanayin turuwar rubutun. In na rage shi gaba ɗaya, kun ga ya goge, amma in na ƙara shi a hankali hankali, ya danganta da yanayin yadda kake son yawansa. Sai rotating, kana so ka juya shi ne rubutun, in ka da shi zero.
Zero ko? Yawwa, to shine yana tsakiya. Sai mask. Idan kana so ka ɗan goge irin rubutun ya ɗan yi sama haka ko out kuma dai yaya ne, bana so, na cire. Yawwa, sannan sai font, shine kuma style ɗin rubutun. Gashi nan in ka daddanna, wannan su ne fonts ɗin da suke a Pixel Lab direct, wanda su kowa yana da su. Amma ni wajen my fonts ɗin nan za ku ga me ai duk fonts ɗin babu su a can, amma me duk na ƙara su, kun gan su nan, waɗannan sun fi kyau tunda downloading ɗinsu ne na yi adding ɗinsu. Shi ma zan nuna yadda ake downloading da kuma yadda ake adding ɗinsu. Yawwa, kun gani, GM of Speed, like ina son wannan, na sa shi. Kun ga yadda rubutun nawa ya dawo ko? Sai style, ina son rubutun ya zama bold ne, gashi nan. Italics ya ɗan kwanta, underlined, gashi nan. In na cire, gashi. Yawwa, kun ga yanzu na cire tunda ba na so. Sai kuma cap, irin rubutun haka ya ɗan kwanta nan da za ku ga yanayi, musamman irin logo haka, kun gani? Yawwa, to maybe ina so in bar shi a haka, sai danna plus. Sai kuma background ɗin rubutun, gashi nan, kala fari nake so ko ja ko ma dai menene, ko shi ma gradient ɗin nake so, ko ma dai menene, duk gashi nan kuna gani ko? Ba na so, na cire. Sai kuma align, maybe rubutun, bari in gyara rubutun tukunna. Misali Kano, sai na bar shi as like haka. Bari in cire wannan cap ɗin. Yawwa, to kun ga yanzu yadda rubutun namu yake ko? To shi wannan align ɗin ina so inda ya kun ga da wannan Kano ɗin da sun fara ne daga hannun hagu, da suna ɗin da kuma Kano ɗin da yake a ƙasa. Amma in danna wannan alamar tsakiyar, kun ga rubutun ya dawo tsakiya, Kano ta dawo tsakiya da sauransu. Sannan kuma sai letter spacing, shine yanayin space tsakanin letter da letter, in kana so ka rage su, in kana so ka ƙara su. Kun gani? Yawwa, sai na bar shi haka misali, ko kuma words, iya word ne kake so, ba wai letter ba. Gashi nan kuna ganin dai duk abin da nake dai akan idon ku ne, kuma yana gani. Sai ka danna wannan in ka gama. Sai line spacing, shi kuma line tsakanin wannan layi na farko da na biyu, ya space ɗinsu. Kun gani na ƙara su, kun ga na rage su. Haka haka, iya yanayin yadda kake so za ka ƙara. Sai kuma stroke, shine kamar rubutun irin, to stroke ɗin da zai fito a jikinsu. Bari mu mai da shi fari tukunna sai kun fi gani. Kun ga stroke ya fito, to wannan shine stroke. In ka sauya kala shi ma zai sauyu. Gashi nan na saka ja. In ma ba kada ka a nan gurin ba, ga plus na a nan gurin, sai ka danna plus, sai ka zaɓa, gashi nan. Kun gani? Sai ka zaɓi duk wacce kake, sai ka danna OK, gashi nan ta fito. Sai ka danna in ka gama. Sai shadow. Kun gani shadow in na cire, kun gani? To shadow ɗin maybe ba black nake so ba, ina son wannan green ɗin ko wannan red ɗin ko maroon ko ma dai wace kala ce. Shi ma in ba ganta a nan ba, za ka danna plus, ka zo ka zaɓi kala ɗin da kake so. Ka danna OK, kun ga gashi nan ta fito, sai danna wannan. Sai kuma inner shadow, shi kuma shadow ɗin cikin rubutu. Wannan ai ta waje ce wadda muka sa yanzu, amma kuma wadda muka sa yanzu ta cikin rubutu ce. Misali sai na sa farar nan, kun ga rubutun ya ɗan sauya kaɗan, amma misali ba na son ta, na cire ta. Sai emboss, yawanci yanzu ku daina sa wannan emboss ɗin, na ga ya daina, ya kusan daina yi gaskiya. Za ku iya barin shi kawai ku cigaba da tafiyar ku. Sai kuma 3D, in kai applying 3D, bari na yi zooming ɗin rubutun tukunna muna gani sosai. Kun gani, kun gani, ash, na ƙara, na ƙara, kun gani abin yana ƙaruwa. Oh, ina yake? 3D ko? Oblique shi kuma shine wanda muka saba gani ko? Kun gan shi nan? Za ka sa shi ma iya girman da kake so, ko kuma perspective. Kun gani? Shi ma za ka iya rage shi, sannan za ka iya rotating ɗinsa. Ina wajen rotating ɗin? Nan rotating ɗin rubutun ne ko haka kake son rubutun? Bari na ɗan rufe shi. Yawwa, a fi gani, kun gani ka juya rubutun. Iya duk yadda kake so za ka iya juya rubutu a nan, abu ne mai sauƙi. Kun gani? Sai Z rotation, ka juya rubutun ma gaba ɗaya. Kun gani? Yawwa, shi wannan yana da sauƙi gaskiya sosai. Ga depth nan, kun gani, za ka iya ƙara shi ta nan, za ka iya rage shi ta nan, ka juya shi. Nan duhunsa ne, amma gaskiya bana son duhun sosai. Sai rotation, ka juya shi yadda kake so shi ma. X axis sai kuma Y axis, yawwa. Kun gani yadda ya fito. Sai kuma shadow. Shadow wannan kama a sa ta gaskiya. Za dai ka iya duba ta dai in ka zo yin naka. Sai reflection. Shi kuma shine irin reflection ɗin rubutu da za ku na gani haka ɗan sama sama.
To, wannan shine kusan batu akan shi text abu. Ga shi nan tun da kan yadda aka editing ɗin rubutun, zuwa kan copying ko waye, zuwa kan positioning ɗinsa, ka da shi tsakiya mai bi rubutun naka, ko ka matsar da shi yadda kake so, zuwa kan size ɗin rubutun, padding, color, texture, shine yadda aka sa kala a ciki au hoto kai a ciki, opacity, yanayin hasken rubutun ya fito ne ko kuma irin an yi washing out ɗinsa. Bari na cire wannan. Ko zuwa kan rotating rubutun, zuwa kan sa font style, cap na rubutu da background na rubutu da align ɗin rubutu ɗin da stroke da komai da komai dai ga su nan na rubutu. Za ku iya ƙara kallon bidiyon domin wannan. Sannan kuma abu na gaba da ko kuma shi wannan zan yi bidiyo ne guda akan sa, da shi sai mun je mun ɗauko abun da sauransu. Wannan da shine kusan course ɗinmu na farko akan Pixel Lab. Yawwa, gashi nan mun yi bayani akan wannan abubuwan na sama na farko, sannan kuma sai text button ɗin nan, shi ma duk mun yi bayani akan waɗannan kayayyakin nashi. Sannan insha Allah a bidiyo na biyu za mu yi bayani akan yadda za mu yi applying custom font, ma'ana font ɗin da mu muka ɗauko shi daga wani wajen, za mu yi assigning ɗin shi a Pixel Lab ɗinmu. Na gode, sai anjima.